أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم.
Walaqad anzalna.
ولقد أنزلنا إليكم آيات مبينات ومثلا من الذين خلوا من قبلكم وموعظة للمتقين.
Walaqad anzalna ilaykum, hakika mun saukar gare ku ayatin, ayoyi mubayyana mabayyana, an bayyana bayyana fiha ma zikira, an bayyana duk abin da aka bayyana cikin shi, wa masala da misalce misalce, khabaran ajiba, labari mai ban mamaki cikin Qur'ani duk an hide shi. Wa huwa habaru Aisha, shine labarin Aisha mun gaya muku cikin wannan sura. Min alladhina min qablikum, da min alladhina khalaw min qablikum, da labarin wanda suka wuce gaba gare ku, min jinsi amsalihim, daga jinsin nan na misalce misalcen su, da Allah ya ba mu habaran labaran su al'ajiba masu ban mamaki, ka habarin Yusufa, kamar kisan nan ta annabi Yusufa wadda mutanen Yahuda suke ɓoye ta, ba su san aji ta ko kaɗan, amma sai gashi Qur'ani ya zo ya bayyana ta tiryan tiryan. Wa Maryam, da kuma ɓangaren Kiristoci shi ma an yi bayanin Maryam, su ma labarin Maryam suna ji da shi suna ɓoye shi, amma Allah ya bayyana wa manzon Allah shi tiryan tiryan. Wa mau'izatan, shi wannan alqur'ani akwai wa'azozi cikin shi, hatta ma cikin wannan sura an yi wa'azozi lil muttaqina, ga masu tsoron Allah. Fi qaulihi, akwai wa'azi cikin faɗa Allah da ya ce wala ta'khudhukum bihima
ولا تأخذكم بهما رأفة في دين الله.
Kada ku riƙe tausayi ya kama ku cikin tsaida masa haddi na Allah. In mutum ya sha giya ko ya zina, idan za a tsaida mai haddi, to kara na tuba na tuba ko yi wa Allah sa ƙyale shi, a sai an cika haddi.
لولا إذ سمعتموه.
Kuma kaga wannan wa'azi ne. Kuma nan da Allah ya ce laula in sami'tumuhu zannal mu'minuna, to shi ma wannan wa'azi ne.
ولولا إذ سمعتموه
Qultum ma yakunu lana an natakallama bi hadha subhanaka, shi ma wannan wa'azi ne.
يعظكم الله أن تعودوا لمثله إلى.
Kuma da Allah ya ce ya izukumullahu, Allah ne maku wa'azi an ta'udu, kada ku sake ku koma ila mislihi abadan, zuwa kwatancin irin wannan abin har abada.
وتخصيصها بالمتقين.
Keɓance ta da aka ce wa mau'izatan lil muttaqina,
لأنهم المنتفعون بها.
Dan masu tsoron Allah suke amfani da wa'azi in an masu, amma wanda bai tsoron Allah ko an mai wa'azi ba ji zai ba. Allahu.
الله نور السماوات والأرض، مثل نوره كمشكاة فيها مصباح، المصباح في زجاجة، الزجاجة كأنها كوكب دري يوقد من شجرة مباركة زيتونة لا شرقية ولا غربية، يكاد زيتها يضيء ولو لم تمسسه نار، نور على نور، يهدي الله لنوره من يشاء ويضرب الله الأمثال للناس والله بكل شيء عليم.
Allahu nuru samawati wal ard. Allahu mai wannan babban suna shine Allahu nuru samawati wal ard, shine hasken sammai da ƙasai. Allah shi ya haskaka sama da ƙasa. Hasken su, hasken Allah shine haskaka suka bayyana. Munawwar kuma shine wanda ya haskaka su bi shamsi wal kamari, da rana da wata. Shehu ya ce tafsirin wannan ayi ya wuce rana da wata. A'a, hasken na samuwa Allah, samuwa Allah, hasken Allah to shine ya samar da duniya da lahira da sama da ƙasa baki ɗaya. Masalin nuri, kwatancin hasken shi, shi Allah sifatihi, sifar shi fi qalbil mu'mini, cikin zuciyar mu'mini, kamishkatin, ka ce fitila, fiha misbahu, da akwai kamishkatin, ka ce fitila, kaskon fitila, fiha misbahu, akwai haske ciki. Al misbahu, fitila kuma fi zujajatin, na cikin kwaskan karau. Hiyal qindil, shine lagwani, wal misbahu, abin da ke misbahu ko asraji fitila, ay alfatilatu, ai abin da ake yi alfatilatu lagwani, almaqudatu wanda aka hura.
والمشكاة.
Abin da ke mishkata din ko a daqatu, taga wadda ake aza hitile a ciki.
الطاقة. غير النافذة.
Wadda bata zarce ba can ciki.
أي الأنبوبة في القنديل.
Wadda ake aza hitila a cikinta. Muna cewa abin alkuki. In ka shiga zauruka irin da wanda masu tarihi wanda ake gina na ƙasa, to za ka ga wani ɗan wuri aza littattafai ko a riƙa aje hitila wurin. Za a yi ginin saboda ginin da kauri gare, to sai a bar wani wuri haka ɗan lungu lungu haka a yi shi. Yanzu mu haka zauren mu akwai shi yana nan wanda ake cewa zauren makaranta, to akwai shi. To za ka in ka shiga zauren ko tsahin malamai ko zauren sarakuna ko zauren masu hali, in an yi wannan ana ɗan wata taga inda ake aje hitila irin ta da. Ko su yanzu duk mutanen da yanzu hitila kawai suka sani, ba sai irin wannan hitilar ba wadda ake sawa mai ba a ci balbal ba, wadda ake sa dan sama ta dan kasko haka sa mai cikinta. Azujajatu, ita kuma shi kuma kaskon karau, ka annaha kaukabu, saboda hasken shi ka ce taurare ne diriyin mai tsananin haske. Yuqadu ko tuqadu da aka kunna da ake kunna shi min shajaratin, daga itaciya, daga man itaciya mubarakatin mai albarka, zaitunatin, iccen zaitun. Ita iccen zaitun din wadda take la sharqiyatin, ba ta mahudar rana ba, wala garbiyatin, ba wajen mahaɗar rana take ba, bala bainahuma, ma'ana tana wuri wanda ba gabas ba, mahudar rana ba, ba mahaɗarta ba, inda rana take shiga cikin rana sosai, ba cikin inuwa take ba. Bala bainahuma, bari wannan tsakaninsu, fala tamakkanu min ha harru, zahi bai tabbata gare ta, wala bardun, wala sanyi, milin raini masu cutarwa. Ya kadu zaitu ha yudi'u, man na fitila ya kusa ya haskaka, walau lan tamsasu nar, ko da ba su kunna mai wuta ba, ko da shi ba a sa man, ba a sa mai wuta ba, ba a kunna lagwanin ba, shi kanshi saboda hasken shi na zaitun din, shi kanshi yana haske. Nurun, wani haske ne, ala nur, a bisa wani hasken, bin nar, da wutar da ake sa mashi din. Wa nurin lahi, hasken Allah, ai hudahu, shirye shi, lil mumini, ga mumini, ita ce nurun ala nurin, hasken imani da hasken mumini din. Ya hadillahu, Ubangiji Allah na shiryarwa, li nurihi, ga hasken shi, dinin Islam, addinin musulunci, yana shiryar da man ya sha, wanda yake so ya shiryar. Wa yadriballahu lamsal, Allah na saba wannan misali na bayyana haskensa da bayyana shirye shi take da bayyana hasken mumini. Yana bai wannan bayani, yana sa shi lamsal, wannan misalce misalce lin ga mutane da qariban, dan kusantarwa, lil ifhamihin, dan fahimtar da su, li atabiru, dan su lura, fa yuminu, su ba su fa yuminu, su imani. Wallahu, shi Allah, alimun, masani ne, bi kulli shay'in, da kowane abu. Wa minhu, yana daga abin da Allah ya sani, larbar misali, saba misali. In aka saba mutum misali, to yana yin saurin gane abubuwa. Da yake cewa Allah shine hasken sammai da ƙasai. Wannan aya tana da tsawo kuma tana da bayanai ga su nan dai kala kala. Da yake cewa nuru samawati wal ardi, khaliqun nur, Allah shine mahaliccin haske, fis samawati, cikin sammai, bi shamsi, ga rana tana da haske, wal qamari, wata yana da haske, wan nujum, taurari suna da haske, wal kawakibi, haka nan taurari su ma suna da haske, wal arshi, al arshi shi ma na da haske, wal mala'ika, ga mala'iku duk sama suke.
وفي الأرض.
Nan kuma ƙasa.
بالمصابيح.
Da fitilu.
والسرج.
Da fitilu dai.
والشموع.
Da kendir shine haske dai.
والأنبياء.
Da annabawa, su ma akwai hasken annabawa.
والعلماء.
Da hasken malamai, duk haske ne gare su.
والصالحين.
Allah ya haskaka ƙasa da salihai.
وأفاد هذا المفسر بقوله.
Munawwiruhum, wannan fa'ida da mufassiru ya ba da, ya ce Allah shine haskaka sammai da ƙasai da rana da wata.
وقيل.
Aka ce.
معنى نور السماوات والأرض.
Ma'ana Allah shi ya haskaka sammai da ƙasai.
مظهرهما.
Allah shi ya bayyana su. Bayyana shi ita ta sa suka haskaka. Dan yanzu in ba haske ba ka gane al'amurra, to amma da haske ya zo sai ka gane wannan abin fari ne, wannan baki ne, wannan akwai. Ai ban san ma wannan wurin haka yake ba sai da rana ta hito. Ai ni ban san ma akwai kaza ba sai da haske hito. To hasken Allah shi ya sa komai ya bayyana, har kai ma ka bayyana kake ganin abubuwan duka baki ɗaya.
لأن النور.
Domin haske.
كما يطلق على الكيفية.
Kamar yadda ake saba shi a bisa kaifiya.
يطلق على الظاهر في نفسه.
Ana bayyana, ana idlaƙin shi a bisa bayyana shi shi kan cikin kanshi.
المظهر لغيره.
Mai shi haske shi ke bayyanawa ga waninsa.
وهو بهذا المعنى.
To shi da wannan ma'ana.
يصح إطلاقه على الله تعالى.
Ya inganta, ya tabbata a yi idlaƙin shi a bisa Allah madaukakin sarki.
فهو سبحانه وتعالى نور.
Shi Allah subhanahu wata'ala shi haske ne.
بمعنى مظهر للأشياء من العدم.
Ma'ana shi ya bayyana abubuwa daga babu suka zama akwai, ila wujudi, zuwa samuwa.
قال ابن عطاء الله.
Dan Ada'ullah ya faɗa.
في الحكم.
Cikin Hikamul Ada'iyya.
الكون كله ظلمة.
Dan Ibn Ada'illah ya ce shi kaunu, halitta duka baki ɗaya, da babu ce.
أناره ظهور
Tana cikin duhu, tana cikin duhu. Ba wai tana da akwai ta ba, babu, sai da aka hasken ya bayyana sai aka ganta. A'a, ba rishin ta shine zulmatu din. Anarahu zuhurul haqqi, bayyana Allah shi ta ita ta haskaka ta Cikin sa.
فيه. فوجود العالم.
Ashe samu alam da ka gani baki ɗaya.
نعم، بوجود الله.
Da samu Allah ne, dan da ba Allah to da ba samu duka baki ɗaya.
إذ لولا وجود الله ما وجد شيء من العالم.
Dan baitin samu Allah to da ba a samu komi cikin alam ɗin nan ba.
نعم.
Yadda da ba Najeriya to da ba Katsina nan wurin. To da ba Katsina to da ba wannan wurin inda muke ciki. To da ba wurin kuma da babu mu duka baki ɗaya. Saboda ka samu Allah ita ce ta samar da komi. Da ba Allah to da ba komi. Wani na mai wana cewa man la wujuda li zatihi min zatihi fa wujuduhu laulahu aina mahali.
نعم.
Wanda samuwar shi ba ita samar da kanshi ba, to ashe baitin samu wanda ya samar da kai din, to shi kai ɗin da babu kai duka baki ɗaya. Wai ba cewa za a yi kara su ba, a'a, da babu kai, ba ka ma ba a maganin ka duka baki ɗaya.
نعم.
Yanzu duk inda ka ga ɗan adam, to ɗan adam ɗin ne, baicin adam ɗin to da shi ɗan adam ɗin da bai samu ba. To shi adam ɗin wa ya samar da shi? Kaga Allah ko? Ashe da ka tahi ka tahi, yanzu nan kowa aka ce to kowa ya koma inda ya hito, ai za mu koma nan annabi Adam ko? To shi ma ya koma inda ya hito, in ya koma inda ya hito, ai kaga Allah ya samar da shi ko? Baicin kaɗa da baka ga yadi ba. Ashe duk inda kaga wani yadi na asalin shi kaɗa. Ka gane ko? Duk inda kaga wani yadi ko zare ko wata hula ɗinka, to da an tahi an tahi, ina ta samu ita wannan yadin? A kaɗa ce ta samu. Ka gane ku? To ita wannan kaɗa ina ta samu? A ƙasa ta hito. To ita ƙasa daga ina ta hito? Ka gane ku? Ai za ka ce dai ƙarshe dai a tai dai wa ana ila rabbikal muntaha ko?
نعم.
To duk haka abubuwa suke ta kowane misali ne in ka ba da haka za ka ta tafiya. To komi dai da an tahi an tahi, ala ila Allahi tasirul umur wa ila Allahi turja'ul umur. Sanurihim ayatina fil afaqi wa fi anfusihim hatta yatabayyana lahum annahu al-haq. Awalan yakfi bi rabbika annahu ala kulli shay'in muhit. Ala innahum fi miryatin min liqa'i rabbihim, ala innahu bi kulli shay'in muhit. Saboda haka shi da an tahi an tahi, yanzu dai inda ka ga rubutu an rubuta an rubuta, duk da rubutun da ka gani to da tawada aka yi shi. Ka gane ku? Wannan tawada aka zo, to duk halitta rubutun Allah ne. Ka gane ku?
Na'am.
Eh, wanda in ka ga ka tsomo tawada nan sai ka rubuta Qur'ani, ai Qur'ani ne ko? Nan sai ka rubuta hadisi, ai hadisi ne ka rubuta, duk tawada ya ce haka tsomo, duk biran aka rubuta da shi. Nan sai ka yi zane zane, duk dai biran ne. Nan sai ka rubuta zagi. Ka gane ku? Duk dai wannan da biran aka rubutan ai ko? Ka gane ku? Duk dai wannan biran da ruwan wannan biran duk da shi aka yi wannan abin. Saboda haka duk da an tahi dai an tahi, shi Allah shi ne samamme, kuma samuwa shi ita ce samuwa, shi kadai ke da samuwa. Duk wani abin samuwa da ka gani to samuwa shi ta samar da wannan abu. To shi ne shi yake nufi, shi ne Maulana Shaykhul Islam yake cewa nuru ɗin nan da yake cewa shi nuru din yake cewa haske, akwai hasken rana. Ka gane ko? Nuru din kamar da Allah subhanahu wataala ke faɗa, gashi nan a rubuta yake nurul lahi. Kaga nan Allah shine hasken ko? Allahu nuru samawati wal ardi ko? To kaga in ka ce nuru ana nufin Allah kenan. Akwai kuma inda nuru yake zuwa Muhammadu, inda Allah ke cewa qad ja'akum minallahi nurun wa kitabun mubin. Kaga wannan ana nufin wannan nurun ana nufin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Akwai kuma inda ake nufin nuru alquran, inda yake cewa fa aminu billahi wa rasulihi wa nuril ladzi anzalna. Ka gane ku? Kaga wannan nur din ana nufin Qur'ani, shi ne aka saukar daga wajen Allah. Akwai kuma inda Allah ke nufi cewa nur amma imani yake nufi. Allahu waliyul ladina amanu yukhrijuhum min az-zulumati ila an-nur wal ladina kafaru awliya'uhum at-taghut yukhrijunahum min an-nur ila az-zulumat. Wannan nur ana nufin haske kenan. To saboda haka da rana da wata da hasken nan duka baki ɗaya shine yake cewa akwai nuru Wani haske ya kashiful ashiya, wanda ke bayyana abubuwa a zahira ta bayyanannu, waya raha. Wannan hasken in ya bayyana to sai a ga wannan abubuwan kanurul basari, ka gane ko kanur muna wurha. Yace shi haske kashi huɗu ne. Wani hasken ya bayyana abubuwa na zahiri kamar hasken rana. Yanzu hasken rana shi ke ba abubuwa kala, da ya bayyana to sai a ga cewa hasken nan shi ya bayyana abu, wannan a gan shi baki, wannan a gan shi fari, wannan a gan shi ja, wannan a gan shi fari, to hasken rana kenan. Sannan wani haske da ke bayyana al'amurra shine hasken ido. Shi haske ne amma shi hasken ba a ganin shi, amma shi yana bayyana ma al'amurra ne, shi hasken ido. Sannan wani hasken kuma da ke bayyana al'amurra ɓoyayyu shine hasken hankali. Sannan wani hasken da ke hiddo samuwa daga rasuwa shine hasken Allah, kamar yadda ya yi bayanin baki ɗaya. To saboda haka shi Allah shine munawwir samawati wal ardi, shine ke hiddo duka abin da ka gani daga rasuwa zuwa samuwa. To sai mu je masalin nuri kamishkatin fiha misbah, ko mu je can azujadatu ka annaha kawkabin darri. To saboda haka la sharqiyatun wala garbiya ya kada zaita hayudi wala man tamassasu naru nurun ala nur yahdillahu. Sai ka duba yahdillahu li nurihi man yasha, qawluhu yahdillahu li nurihi man yasha. Wannan hasken duka baki ɗaya da aka nuna na Allah, to sai Allah ya nufi ka gane shi sannan kake gane shi. Man yuridu hidayatahu, wanda ke nufin shiryar da shi. In Allah na nufin shiryar da kai to sai baka hasken imani, ya baka gane hasken Allah, ka gane hasken manzon Allah, ka gane hasken Qur'ani, kuma kai imani, ka samu hasken imani.
فإن الأسباب دون مشيئته
Domin dalilai ba da nihin Allah ba, wannan ya sassa ce.
لاغية.
Duk wani abin da ka gani sai da nihin Allah.
ولولا العناية
Baicin inaya Allah
ما كان الوصول لذلك النور.
ba yadda za a yi mutum ya sadu da wannan hasken na Allah. Inaya Allah da kulawa Allah shi za ta sa ka samu hasken imani, ka samu hasken addinin Allah. Ai abin da ake ji dinin Islam, addinin musulunci.
المراد به
Abin da ake nufi da hasken addinin musulunci Abin da ke tattara imani.
ما يشمل الإيمان. وهو الذي ضرب له المثل.
Shine wanda aka saba misali da shi wanda ya gabata.
المتقدم وأظهر في مقام الإضمار.
Aka bayyana shi matsayin ɓoyuwa
اعتناء بشأنه.
Saboda kulawa da sha'aninsa. Wanda yake cewa ya rubullahu al-amsala lin-nasi, Allah na saba misali irin wannan misalce misalce ga mutane.
أي تقريبا للمعقول.
Bai abin da yasa ake saba misalin gare ka saboda kusantowa ga masu hankali. Duk wani abu in aka baka misalin abu kaza, to da an baka misali da wannan abin to sai hankalinka ya saurin kamawa.
من المحسوس.
Daga abin da ake gani wanda ido ke gani.
فحيث كان نور الإيمان
Yayin da hasken imani ya zama hasken ma'arifa ya zama to kwatancin shi, to haka za to haka yake.
والمعارف مثله فلا تدخل شبهة على المؤمن.
Wani rikici bai shiga a bisa mumini
إلا شاهدها بعين البصيرة.
Sai ya ganta da idan basira ce.
كما تشاهد بعين البصر.
Kamar yadda kai kake gani da idan ka na wanda kake gani abubuwa kake ganin su da idan ka na basaru, to shi kuma mumini duk wani abin da zai bayyana wanda zai zama rikici, to basira zai ta bayyana mai wannan al'amarin.
ويشهد الحق بعين البصيرة.
Ya riƙa ganin, ya riƙa halarta Allah da idan shi na basira.
كما يشهده بعين البصر.
Kamar yadda yake ganin abu da idanun shi na basaru.
وفي هذا المقام تنافس المتنافسون.
Cikin irin wannan matsayi masu kwaɗayi suke kwaɗayi, suke tanafusi.
فأدناهم
Wanda yake mahi na ƙasa gare su Wanda ke da muraƙaba, suna ganin suna tare da Allah kowane lokaci.
أهل المراقبة. وأعلاهم
Shi muraƙaba kaman makaho yana gaban babban mutum, to in shiga fada to ya san dai shi bai gani, amma ya san dai ana ganin shi, kuma ya san ya shiga wani babban wuri, to shine muraqaba. Wa alahu mai ɗaukaka su kuma a halin mushahada, wanda ke suke mushahada su ko sun ƙare cikin sha'anin Allah.
أهل المشاهدة.
ومن هذا المعنى قوله تعالى:
Cikin wannan ma'ana ne Allah madaukakin sarki ke faɗa yana cewa:
إن الذين اتقوا إذا مسهم طائف من الشيطان تذكروا.
Waɗannan da suke masu tsoron Allah, in wani mai shafa ya shafe su daga shaidan, tazakkaru, sai su tuna.
فإذا هم مبصرون.
Sai su gane cewa wani abu daga shaidan yake.
وقوله في الحديث:
Da faɗan manzon Allah da ya faɗa cikin hadisi da yake cewa:
اتقوا فراسة المؤمن.
Ku yi kashe da luran mumini.
فإنه ينظر بنور الله.
Dan shi mumini yana duba a bisa hasken Allah.
وقوله في الحديث أيضا:
Da faɗan manzon Allah cikin hadisi da ya ce: abin da ke ihsani
الإحسان أن تعبد الله
da za ka bauta ma Allah ka annaka tarahu, kamar kana ganin shi.
وللعارفين تفننات.
Su arifai suna da fannoni a bisa irin wannan matsayin kala-kala daban-daban.
وضرب أمثال في هذه المقامات.
Suna saba misali, walar amsalin, suna saba misali fi hadha maqamat, cikin wannan mukamai.
لا يدركها إلا من كان من أهل هذا النور.
In suna saba misalan, to ba mai can ya gane irin wannan misalce da suke ganewa sai wanda ya zan ya samu irin wannan haske na Allah. Fi buyutin.
في بيوت أذن الله أن ترفع ويذكر فيها اسمه يسبح له فيها بالغدو والآصال رجال لا تلهيهم تجارة ولا بيع عن ذكر الله وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة يخافون يوما تتقلب فيه القلوب والأبصار.
Liyajzi Allah.
ليجزيهم الله أحسن ما عملوا ويزيدهم من فضله والله يرزق من يشاء بغير حساب.
A shi wannan haske in mutum ya samai, wato kamar yadda malamai suke fassarawa, kamar mutum yanzu ya hau sama, da ya hau sama can sama, ya yi saman, ya yi saman ƙwarai, to shi in ka tambaye, to ya riga ya shige cikin sama. In ka tambaye nan ina yake, to sama saman sama ne, ƙasa sama ne, gusun sama ne, ko ina dai ka tambaye shi sama ne. To ya riga ya shige cikin sama din ƙwarai da gaske. To ya shiga cikin wannan haske na Allah, to shi bai ganin komai sai wannan haske na Allah. To duk in ka tambaye da saman shi da ƙasan shi da gusun ɗin shi da arewan shi da ƙasan shi, to shi cikin hasken yake. To ya riga ya shige cikin wannan sama hasken na Allah. To shine Allah ke cewa Allahu nuru samawati wal ardi. To abin da sa aka misali da sama, saboda sama ita ce madaukakiya. Akwai hadisi wanda Imam Bukhari da Muslim suka ruwaito, wanda manzon Allah sallallahu alaihi yake roƙon Allah ya bashi haske. Dama shi cikin hasken yake, amma dai yana koya mu ne a samu wannan sama. To mu dai da wannan yake ce: Allahumma ja'al fi qalbi nuran wa fi lisani nuran wa fi basari nuran wa fi sam'i nuran wa an yamini nuran wa an yasari nuran wa min fawqi nuran wa min tahti nuran wa min amami nuran wa min khalfi nuran waj'al li fi nafsi nuran wa azim li nuran. Kaga wannan irin wannan hasken ne wanda da idanka da samanka da ƙasanka da gusun ɗinka da arewa ɗinka da komi ɗinka duk hasken Allah. To in mutum ya shiga cikin wannan halarai, to ya ƙare cikin sha'anin Allah. Ko ina ka tambaye, to shi hasken kawai ke gani. Saboda haka an ce akwai tambaya, sai mu je tambaya take ne.
To, to ai an ɗan tsaya ka ji.
Wani bawan Allah da yake tambaya ya yi dogon bayani, amma a taƙaice, bayan ya yi sallama ya gaida malam, ya ce daga nan Katsina za ya Kebbi, ya je Sokoto, sai ya iska tirela ta yi fakin bisa hannun shi, amma shi bai ganta ba, sai ya faɗa mata, sai yaron direban, sai sanadiyar wannan faɗawa da ya ma wannan mota, sai yaron mota shi ya rasu. To tambayar da yake nan, shi zai yi azumi ko wanda ya aje wannan mota ya faɗa ma shi zai azumi? Tambayar da yake so a mai bayani kenan.
A shi zai yi azumi tunda shi ke jan mota. Ka gane ko? Shi zai yi azumi shi tunda shi ke tuka mota ko? Ta shi zai yi azumi tunda shi ke tuka mota. In mutum ya yi sababinsa Aka samu kisan kai, rai ya abin ga ko da ba na musulmi ba ne, to akwai azumi da za a yi na wata 2 na kafara. Amma shi wannan yana cewa wani ya aje mota bisa ya aje ta, to da ya aje ta bisa hanya, to shi sai ya samu ya kai ma mota karo, yaron mota shi ya rasu. Kai shi ya kai karan kuma shi ke ɗauke da yaron, ka gane ko? Ba direban da ya aje mota ba, ba shi ke da abin gaba, tunda ai da ya ƙoƙari yana ya kauce ma wurin. Ka ji ko? To ko da yake ya ce cikin dare ne ko? Bai ganta ba sai ya kai mata karo. To ai da ya lura da yana ya kauce mata. Shi dai shi azumi ya fuskanta. An taɓa samun irin wannan, wani ya tambayi malamanmu aka mai hukunci da direban da ya taho da shi ya kai mai karo, ya shi ke ɗauke da shi, shi ta mota ya ce, amma wancan mota ta kwato, amma shi ke ɗauke da mota, shi ke jaye da mota, wanda dai ke ɗauke da mutum cikin motar shi. Ka gane ko? In aka yi haɗari, to ko da wani ya jawo haɗarin, to shi dai wanda ke ɗauke da shi din, wanda ya ɗauko shi, shi ke kafara. Allahu a'lamu. Kuma akwai wani bayani tunda mutane da ke a gyara. Insha Allah. Amin. Akwai wani bawan Allah wanda muke karatu da shi nan, an ga an raba wani dabino, to ya yi shekara guda ta rasuwa, shi yana Mutari, wanda muke karatun da shi ana cewa Mutari Mande, shi ne za a yi mai addu'a da niyan Allah shi kara mashi rahama da ma'ana ta mashi. Yau sun ce iyalin sun ce ya cika shekara guda, sai a mai salati 10 da kulhu 11 kenan.
Salati 10 10, kul huwallahu 11 ɗaya. Zama hadiya ga Alhaji Muntari Mande, Allah ya jaddada rahama.
Malam Yakuba.
Alhamdulillahi rabbil alamin.
Aisha yau.
Alhamdulillahi rabbil alamin. A cika da Fatiha da salatul Fatihi da ayatul kursiyu. Allah ya ba mu lafiya da zama lafiya. Dan alharma wannan wata, Allah ya karɓi ibadunmu. Allah ya biya ma kowa bukatocin shi na alkhairi. Albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Shi ma Alhaji Muntari, Allah ya ji kansa, Allah ya ƙara masa rahama. Sauran iyayen ma Allah ya ji kansu ya ƙara masa rahama. Sauran musulmi duka baki ɗaya wanda suka rasu, Allah ya jaddada masa rahama. Mu kuma Allah cika mana da imani. Allah sa mu gama lafiya. Albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Salamun alal mursalin. Alhamdulillah.
Alhamdulillahi rabbil alamin.
مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا